To fa, rigima sabuwa. Atiku Abubakar da Kwankwaso sun sako shugaban ƙasar Najeriya a gaba Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda a yanzu haka ana tunanin cewa za a ƙwace mulkin daga hannun Bola Ahmed Tinubu a bawa Atiku Abubakar. Sakamakon takardun makarantar bogi da ya amfani da su wajen fitowa takarar shugaban ƙasa, kamar yadda a yanzu haka sun sako shi a gaba, inda a yanzu haka ana shari'ar. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji gundarin labarin abin da ya faru. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Atiku Abubakar da Kwankwaso sun sako shugaban ƙasar Najeriya a gaba wato Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka ana zargin cewa za a karɓi mulkin daga hannun Bola Ahmed Tinubu a bawa Atiku Abubakar. Kamar yadda a yanzu haka Atiku Abubakar ya tono wani asirin Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda an bayyana cewa takardun makarantar da ya amfani da su na bogi ne, kamar yadda a yanzu haka kuma kotu ta bincika ta tabbatar da cewa wannan maganar ta Atiku Abubakar gaskiya ne. Takardun makarantar Bola Ahmed Tinubu na bogi ne. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke farin ciki akan wannan abin da ya faru, domin kotu za ta iya ƙwace mulkin daga hannun Bola Ahmed Tinubu ta bawa Atiku Abubakar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, dama mutane da yawa sun ƙosa da mulkin Bola Ahmed Tinubu, ma'ana sun gaji da mulkin Bola Ahmed Tinubu a yanzu haka, domin kuwa tsadar rayuwa ta yawa, wasu ma suna cewa ƙara mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda a yanzu haka komai ya ƙara tashi. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke magana akan cewa Allah ya sa kotu ta ƙwace mulkin daga hannun Bola Ahmed Tinubu ta bawa Atiku Abubakar. Kamar yadda a yanzu haka wannan sakowa a gaban da waɗannan mutanen suka yi wa Bola Ahmed Tinubu ta jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna murna akan abin da ya faru. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka ita ma jam'iyyar APC ta sako Kwankwaso a gaba, kamar yadda a yanzu haka ta ƙwace kujerar gwamnan Kano daga hannunsa, wanda idan ba za ka manta ba ka san cewa mutane da yawa sun yi mamakin yacce Bola Ahmed Tinubu bai yi magana ba a kan lamarin ƙwace mulkin Abba Gida Gida, duba da yadda kuma Abba Gida Gida shi ne ya tsaya ya ci zaɓe kuma ake yin shirin ƙwace mai, kamar yadda a yanzu haka ma za mu iya ce muku an ƙwace mulkin daga hannunsa, domin kuwa an bawa Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma mai sauraro ka san cewa ba shi ne ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano ba, Abba Kabir Yusuf shi ne ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano, amma kotu ta ƙwace ta ba wa Nasiru Yusuf Gawuna. Hakan ne sa shi ma a yanzu haka Kwankwaso ba zai raga wa Bola Ahmed Tinubu ba wajen kawo shaidoji akan cewa takardun bogi ya amfani da su, domin kuwa ka san cewa wasu da yawa sun yi mamakin yadda Kwankwaso shi ma ya tsaya ya jajirce wajen goyawa Atiku Abubakar baya wajen ganin cewa an lalubo laifukan Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan cewa ya kamata a ce su tsaya su zage dantse wajen kawo ƙarshen Bola Ahmed Tinubu domin ya sauka daga takarar shugaban ƙasa a bawa ɗaya daga cikinsu, ko Kwankwaso ko kuma Atiku. Mafiya akasari ma sun fi tunanin cewa a bawa Atiku Abubakar domin zai gyara ƙasar Najeriya, kamar yadda a yanzu haka shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo hujjoji domin a ƙwace mulkin daga hannun Bola Ahmed Tinubu a bashi ko kuma Kwankwaso ya karɓi shugaban ƙasar.
A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan al'amarin da ya faru. Wasu da yawa sun bayyana goyon bayansu a kan cewa Atiku Abubakar da Kwankwaso su ci gaba da lalubo shaidu waɗanda za su sa a ƙwace mulki daga hannun Bola Ahmed Tinubu a bawa Atiku ko kuma Kwankwaso. Wasu da yawa kuma ba sa goyon bayan hakan, sun bayyana cewa suna kyautata zato a kan cewa mulkin Bola Ahmed Tinubu zai fi nasu. Inda a yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu? Muna jiran ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.